إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Manyan bayin Allah da muka haɗu a cikin wannan masallaci na wannan jami'a a wannan washe gari na Asabar, wanda ya zo 15 ga watan Ramadan, wato mun zo tsakiya kenan, 15 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 12 ga watan 7 2014. Mun haɗu a wannan masallaci a daidai wannan lokaci tare da ku bayin Allah masu albarka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin ‘yantattu a cikin wannan wata. Allah ya sa muna da rabo a cikin rahamar da yake rabawa a cikin wannan wata. Allah ya sa azuminmu kada ya zama ƙishirwa kawai, ibadanmu kar ta zama rashin bacci kawai. Allah ya sa mu cikin waɗanda za su azurta, su rabauta da samun ‘yanci, da samun rahama, da jin ƙai, da tausayi na Allah subhanahu wa ta'ala da yake rabawa a cikin wannan wata. ‘Yan uwa masu albarka da suka shirya wannan taro sun nemi a gabatar da bayani a kan gwarzon musulunci, khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallama na biyu, ɗaya daga cikin waɗanda aka danƙa musu satifiket ɗin gidan aljanna, sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, adalci mai tafiya da ƙafarsa, ƙur'ani mai motsi, Amirul Mu'minin Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Kamar yadda ɗan uwana mai gabatarwa yake cewa wai shi wai ya firgita, haka wai sai ka firgita, mai zai firgita ka? Ni ne zan firgita ai da aka ce in magana akan Umar. Ai wannan shine abin tsoro, a ɗauko wannan babban mutum mai daraja, mai martaba, mai girma, kuma a ɗauko irina wanda ban kai ba a ce in yi magana a kansa. Wannan ai shine abin tsoro. Magana akan Sayyidina Umar ba magana ce ta lacca ta awa 1 ko 2 ko 3 ko wuni ɗaya awa 24 ba. In dai ana so a ba Umar haƙƙinsa yadda ya kamata, to sai dai a shirya wani mako, a gayyaci masana, a rarraba tarihin Umar gida-gida, Kowa a bashi wani kaso ya ɗauka ya gabatar da topic awa biyu biyu. A ɗauki duk abin da ka ɗauka, Umar zai cinye wannan awannin. Ni kaina na kasa topic ɗin wajen 13, kowane ɗaya daga ciki kuma ya fi ƙarfin wannan awa ɗaya da rabin. Umar fa kenan. Kaga kenan a mataye a ce a shirya wato wani mako kawai akan waye Umar. A ɗauki wannan topic kashi kashi kashi. Misali, muka ɗauki topic na farko, awwaliyatul hadariya inda Umar bin Khattab, wato farkontawa, ƙirƙira komai a matsayin shine na farko dangane ga ciyar da daular musulunci gaba. Akwai babi na ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa waɗanda za su ɗaukaka martaba addinin musulunci, wanda a lokacin Sayyidina Umar ya ƙirƙiri abubuwa da dama a ɓangaren abin da ya shafi ci gaban ɗan adam. Misali, shi ya fara yin birane, shi ya fara ƙirƙirar birane, shi ya fara tsarin sa fitila ko wuta a kan hanya, shi ya fara yin hanyoyi, shi ya fara zana yadda za a kasance a cikin tsarin albashi, shi ya fara yin rijistar ma'aikata, shi ya fara yankawa ma'aikata albashi, shi ya fara kaza, ya fara kaza. Kawai muka ɗauki wannan aka ba wani masani ya yi bincike, to wannan topic ne shi ma mai zaman kansa. Sannan mu ɗauki Alfaruk wa takhtitul mustaqbali, Sayyidina Umar dangane ga tsarin wato tsarawa gwamnati yadda za ta ci gaba a gaba. Sayyidina Umar baya tunanin kansa kawai, baya tunanin iya gwamnatinsa ko tenuwarsa, yana tunanin yadda al'umman musulmi za su kasance a cikin izza da ɗaukaka haɗi zuwa tashin alkiyama. Saboda haka in ya tashi yin abu, yakan kwaso shi da faɗi, kuma yakan yi tunanin ba mu kaɗai ba, na bayanmu in mun yi kaza su kuma yaya za su samu kansu ko su tsinci kansu ko yaya za su yi. A ƙarƙashin wannan akwai misalai masu tarin yawa wanda shi ma lacca ce mai zaman kanta. Sannan akwai Umar bin Faruk fi mizanin Islam. A ɗauki Sayyidina Umar ɗin gaba ɗaya a saka shi a mizanin musulunci. Ka bijirar da Sayyidina Umar a kan Ƙur'ani mai izu 60, mai sura 114, mai aya 6,000 da mai tan da 36. Ka bijirar da Sayyidina Umar, ka bi aya aya, kana kallon Umar, kana kallon ayar, ka ga yaya suka yi, bisi kwabo da kwabo ba da Umar da wannan ayar. To za ka ga Umar ƙur'ani ne mai tafiya da ƙafarsa. Ka ɗauko karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Umar ya shaƙa, ya sha, ya guntsa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka auna shi da wannan rayuwar ta Annabi, ka ga me za ka gani dangane ga rayuwar Sayyidina Umar in ka kwatanta shi da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ka ɗauki topic fiƙihu Umar bin Khattab radiyallahu an, wato fiƙihun Sayyidina Umar dangane ga hukunce-hukunce, kawai ɓangaren abin da ya shafi fatawoyin Sayyidina Umar da matsayin Sayyidina Umar akan sababbin fatawoyi da suka taso waɗanda ba a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irinsu ba, ko irin ƙadaya ɗin ba ta faru a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ta faru a lokacin Sayyidina Umar, da yadda yake tara ahlu Badar ko ahlu shura ko ya tara wani ɓangarori na masana a yanke shawarar wane mataki za a ɗauka akan irin wannan fatawa. Misali, an samu a cikin rabon gado ana ba ya rabi, ana ba miji rabi, ana ba wa ‘yar uwa rabi. To sai wata mata ta mutu, ta bar babarta, ta bar ‘yarta, abin nan kai, ta bar ‘yar uwarta shaƙiƙiya, ta bar mijinta, kuma ta bar babarta. Idan an ɗauki wannan kaso, za a ga cewa ‘yar uwan nan tana da rabi, mijin nan yana da rabi. To ita uwa ina nata, ina na uwa? Saboda haka ya za a yi da wannan ƙadiyar da bata faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, a lokacin aka ƙirƙiro mas'alatul aul, abin da in ka shiga cikin rabon gado a babin lissafi na aul za ka ji ana cewa mas'alatul aul ko mas'ala umariya ko himariya, mas'aloli da suka faru iri-iri wanda suna nan su ma babi ne Wanda aka ba da bincike akan fiƙihu Umar, za a fito da waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Sannan ka ɗauko topic ƙuwatu Umar bin Khattab, ƙarfi, tsaba ƙarfi na halitta da sadaukantaka da Allah ya ba wa Sayyidina Umar. Ka ɗauki wannan a rayuwarsa kashi huɗu, sai ka kasa Umar huɗu a nan za ka gane irin ƙarfin da Allah ya bashi. Umar kafin musulunci, Umar kafin hijira, Umar bayan hijira, Umar a zamanin Abubakar, Umar a zamanin Umar. Yaƙuƙuwan nan guda 27 da manzan Allah ya je, ba wanda ba a je da Umar ba. Baka taɓa ji an ce annabi ya fita yaƙi babu ƙafa Umar a gurin ba. Saboda haka saka duk wata gwagwarmaya da duk wani gwabza in gwabza da aka yi a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk inda ka ji wuta na tashi, in dai annabi yana gurin to Umar yana nan. Saboda haka bai taɓa lam ya takhallaf an gazwatin qat, bai taɓa fashin yaƙi ko so ɗaya ba cikin yaƙuƙuwan da annabi sallallahu alaihi wasallama ya. In ka ce Badar to ka ce Umar, in ka ce Uhud ka ce Umar, in ka ce Fatahu Makka ka ce Umar, in ka ce Ta'if ka ce Umar, in ka ce Taboka ka ce Umar. Duk yaƙin da ka ɗauka na annabi to sa Umar a ciki. To kuma Umar me yayi a gurin? Duk sadaukantakar da ake ƙirga a gurin Umar yana ciki. Saboda haka wannan shi ma topic ne mai zaman kansa aka ba mutum ya yi bincike akan ƙarfin Umar. Kuma shi yana amfani da hagunsa yadda yake amfani da damansa. In ya kai maka naushe da hagu to daidai yake da ya kai maka naushi da dama. Duk abin da ya danƙa da dama daidai yake da ya danƙe shi da hagu. Sannan akwai topic tawadu'u Umar bin Khattab, wato ƙanƙan da kai da tawalu'u irin na Sayyidina Umar. In ka ɗauki rayuwar Umar gaba ɗaya ba za ka ga fankama da taƙama da nuna isa da jiji da kai da kallon kafaɗa biyu a cikin rayuwar Sayyidina Umar ba. Kullum abin da ke gaban Umar, ya zai gamu da Allah, ya zai tarar da Allah. Wannan ya sa irin tufafinsa, irin shigarsa, irin mu'amalarsa, irin zamantakewarsa, za ka ba Umar maki mai tarin yawa a cikin babin tawazu. Sannan ka ɗauki topic na gaba, idaratu Umar, wato tsarin mulki na gwamnatin Sayyidina Umar, wanda akwai wani bature Mr. Hemper a cikin littafin da ya na mutum 100 da yake ga sun fi kowa ƙwarewa a duniya. Ice musulunci mutum biyu suka kafa shi kawai, daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai Sayyidina Umar. Ice annabi shi ya assasa addinin, ice amma wanda ya yaɗa shi ya mamaye duniya da shi ice Umar ne. Duk nan gaba ɗaya albarkacin aikin Umar muke ci. Kakan kakan kakanninmu da suka shiga addinin musulunci ƙamshin da'awa Umar ce, da haka dukkanmu nan hasana ce min hasanatu Umar. Kowa nan yanzu aikin Umar ne. In ka tashi ka ce Allahu Akbar, to sai an rubuta Umar wannan Allahu Akbar ɗin. Saboda a lokacinsa aka yi fatahu Ifriqiya, a lokacinsa aka kwato Baitul Maqdis, a lokacinsa aka samu ƙasar Iraki, a lokacinsa ya kafa birnin Kufa, a lokacinsa ya kafa birnin Basra. Shi ya ƙirƙiri biranen, ya rubuta su a rubuce, ya faɗi yadda za a raba filaye da hanyoyi da sa ruwa da wuta da komai. Duk shi ya ƙirƙiri biranen, kuma suna cikin manyan birane a cikin Iraki, wanda in kana buƙatar ƙira'a ta Ƙur'ani sai dai a ce maka Kufiya ko Basariya. In kana buƙatar masail nahawiyya sai dai a ce maka Kufa ko Basra. In kana buƙatar ƙwarewa akan ilimin arud to sai a ce maka Kufa ko Basra. Duk fannonin nan na ilimi da kake jin sun yaɗu sun fantsama a duniya, waɗanda aka wa addinin musulunci hidima da su, daga birnin Kufa da Basra suka samu asasi. Kuma Sayyidina Umar ya assasa biranen, dajin Allah ne ya share ya mai da su birane. To sannan a lokacinsa ne aka fatattaka gwamnatin Farisa, wanda take da ƙarfi mai ƙarfi ta biyu bayan gwamnatin Rome. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, iza halaka qaisaru fala qaisara ba'dahu, wa iza halaka kisra fala kisra ba'dahu, wallazi nafsu Muhammadin biyadi latunfiqunna kunuzahuma fi sabilillah. To a lokacin Umar ne ya fatattaka waɗancan mutane, ya shiga Baitul Maqdis, ya karɓo makullin, aka danƙa wa Sayyidina Umar, aka buɗe, aka je aka yi sallah a ciki. A lokacin ne Aka fatattaka a yaƙin Qadisiyya, aka fatattaka daula mai biyu ta ƙarfi a duniya a lokacin, ita ce Daular Farisa. Aka shiga har cikin birninta, aka kafa tutar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. A lokacin duk wani arne a duniya in an kama sunan Umar, hanta cikinsa kaɗawa take yi. Umar kenan. To sannan ka ɗauko Hazmu Umar, wato harama da ƙwazo na Sayyidina Umar. Duk al'amuran Sayyidina Umar na mazantaka ne, na jajircewa ne, na tsayawa ne, na ci gaba ne, na rashin tsoro ne, na tabbatar da an yi komai kan daidai ne. Ka a lokacin Sayyidina Umar ko tafiya ya ga kana yi laƙwai-laƙwai sai ce kai ba fa a gwamnatin mu ake irin wannan ba. Kai namiji ne, ka taka ƙasa ta san namiji yana taka ta. Da aka yi tafiya sosai ko in sa a yi maka bulala, kaka je kai mana daudintaka a ciki. Da haka mata sun gamsu su mata ne, sun tsaya akan al'adunsu da ɗabi'o'insu na mata. Maza sun gamsu su maza ne, sun tsaya akan al'adunsu na maza. Ba a samu ƙungiyar daudu a lokacin Sayyidina Umar ba, saboda bai bar shakiyanci ya ɓarke a lokacinsa ba. To sannan ka ɗauko zuhudu Umar, zuhudu gudun duniya irin na Sayyidina Umar, shi ma tough ne. Ka kalli Sayyidina Umar akan shaksiyarsa, ka kalli 'ya'yansa, ka kalli matansa, ka kalli rayuwarsa ta awa 24, ka ga me yake ci, me yake sha, wani irin tufafi yake ɗaurawa, kuma ya yake jin rayuwarsa a hakan. A hakan ma ji yake kamar abin ya masa kaɗan ko ya masa yawa. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo wa Fati, yake gaya ma Abdullahi ɗan Umar, ƙirga ka ga nawa ake bi na bashi. Aka lissafa bashinsa. Yace to ɗan abin da ke a jihuna idan bai kai a biya bashi ba, to ku ‘ya'yana ku kuɗi kuɗi ku biya mun bashi. Idan naku bai kai ba, to ku ye kuwa duk wani ɗan Bani Adi bin Ka'ab bin Lu'ai, wato ƙabilar su kenan da danginsu, ku nemi taimako a hannunsa a harhaɗa a tabbatar na je wa Allah ba mai bi na ko sisin kwabo. A wannan rayuwa ta shine khalifan musulmin duk duniya. Za a zo a cika masallaci da gwal, gwalagwalai da zabar jadi da yaƙut. An je an yi nasara an kamo, aka cika masallaci da kuɗi, gwal yana ta ƙyalli, an rasa inda za a tsaya a yi sallah. Dukiyar da aka samu ta Farisawa, ana ta murna an samu kuɗi, sai Umar ya fashe da kuka. Aka ce ya kowa yana murna an samu kuɗi, kai kana kuka. Ya ce ai wannan kuɗin ba na so suna gilmawa tsakanin musulmi, saboda kuɗi fitina ne. Likulli ummatin fitina wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma tana da jaraba. Ice ni jaraba al'ummata shine kuɗi. Akan kuɗi kowace rigima za a iya yi. To sannan ka ɗauko wara'u Umar, tsantseni irin na Sayyidina Umar, tsantseni irin na Sayyidina Umar. Akwai lokacin da aka yi yunwa a lokacin Sayyidina Umar, yunwa aka yi, sai ya zama ba abinci saboda an samu fari. Sai Sayyidina Umar ya ce a daina masa miya da nama, kuma a daina sa mai. Gishiri za a dinga kawo masa, ruwan gishiri, ruwa fari a kaɗa masa gishiri, a bashi gurasa ya dinga dangwala a ciki yana ci. Wannan yasa Umar ya rame, ya bushe, akai akai da shi, ya ce wallahi ba zan ci abinci mai daɗi lokacin da talaka baya samun irinsa a cikin al'umma ba. Ni ma in ɗanɗana irin yadda suke ji, wannan zai sa mi gaggawan ɗaukan mataki wajen kawo musu ɗauki. Ya aika Amr bin al-As, yana gwamnansa a Misra. Amr bin al-As ya ce ai baka sanar da ni da wuri ba, da an yo maka raƙumi na ƙarshensa yana Madina, na farkonsa yana Misra. Kun gane abin da ake nufi? A'a. Wato in aka jera raƙumi, wani a bayan wani, wani a bayan wani, wani a bayan wani, wani a bayan wani suna tafiya, to sai ya zama na farkon kana gano kansa a cikin Madina, na ƙarshen kuma kana gano kansa a cikin Misra, saboda dogon layi tun daga cikin Misra har cikin Madina raƙuma ne a jere, kowanne kuma da kaya a kansa. Saboda yawan dukiyar da musulunci ya samu sakamakon adalci da aka kafa a lokacin Umar. Shi Umar ma shine adalci. Shi yasa malamai suka ce Umar huwa al-adl wal adl huwa Umar. In kana son ka ga adalci a aikace to ka kalli Umar. In kana son kai ta'arifin adalci lugatan wasdilahan to ka kalli Umar. Saboda haka an hutar da kai wajen binciken kalman adl, huwa wada'u shay'i fi mahallihi.
Ɗora abu inda ya kamata ya cancanta. To in ka kalli Umar, kaga adalci lughatan, kuma kaga adalci istilahan. Wato kaga adalci a tsagwaron harshen Larabci, kuma kaga adalci a aikace. Da haka Umar baya rabo da adalci, adalci baya rabo da Umar. To in ka ɗauki wannan, ɗan uwa, shi ma topic ne kawai a ɗauki ɓangaren adalcin Sayyidina Umar da yadda ake hukunta kowa a cikin gwamnatinsa. Ɗansa ne, matarsa ce. An ce akwai wata mata da ya fi so, ana naɗa shi gwamnati sai ya sallame ta. Ta ce, me na yi? Ice, ai kafin ki ne. Ice, kin san ina tsananin son ki, to na san kuma yadda ake wa masu gwamnati, sai a biyo ta wajen matarka, ita kuma sai ta zo ta caɓa kwalliya, ta fesa turare, ta wangala baki. Ka gani, tana lallashinka, a ba na mukami kaza, a ba na kaza, a ba na kaza. Haba mai gida, an maka miya ko mai zaƙi kana ta kwasa. Sai ka ce gaskiya ne, kawo duk a sa hannu a kai. Umar ya ce to don ka a yi wannan, shi ya sa ba laifi kika yi ba, kafin ki laifin ne. Aka ga ƙara, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani. Umar an samu ɗan gwamna a lokacinsa, suka yi rigima da wani yaro kawai saboda shi ɗan gwamna ne, sai yadda ki wancan. Da yadda ki ɗan talakan nan, labari ya zo Sayyidina Umar, ya ce da gwamnan da ɗansa da talakan da aka doka da dangin talakan da aka doka duk yana son ganinsu a Madina. Aka zo da su baki ɗaya. Ice kai dan kana ɗan gwamna kawai sai ka je ka samu ɗan talaka kai masa bulala. An gaya maka haka ake gwamnati? Saboda haka bulala nawa ya ma? Ya ce bulala kaza. Ya ce to tsuguna ɗan gwamna. Aka ba talakan bulala nawa ya ma kaza, to rama. Saboda haka ɗan talaka ya zane ɗan gwamna. Ya ce ina gwamnan? Ya ce gane. Ce tsuguna kai ma maka irinta. Ya ce to ni laifin me ne? Ice da kai sakaci ɗanka ya daki ɗan wani, kai taka tala da bici. Sai da manya suka shiga tsakani suka ce do Allah in kawa gwamna bulala a cikin jama'a, kaga in ya koma ƙasarsa sai ya zama ba shi da kima sosai. Da kyar aka shiga tsakani. Shine ya faɗi wannan maganar da ta zama duk wani mai kafa ƙungiyar 'yancin ɗan adam a duniya ana rubuta ta. Matasta abattumun nasa wa qad waladatuhum ummahatuhum ahrara. Waye ba ku dama ku bautar da mutane bayan mahaifiyarsu ta haife su 'ya'ya? Dan kana gwamna ko kana da mukami ko kana da matsayi sai ka zo kana bautar da mutane, kana azabtar da su, kana cutar su, waye kai a faɗin duniya? Daga nan ne wannan kalmar ta Umar ta samu aka mai da ita karin magana. Matasta abattumun nasa wal qad waladat ummahatuhum ahrara. Waye ba ku dama ku bautar da mutane bayan kowa babarsa ta haife shi ne yana ɗa? Don haka bai yadda a danna 'yancin ɗan adam ko a zalunce shi saboda kana da mukami ko kana da matsayi ko kai babban mutum ba ne. Babu wannan a gwamnatin Sayyidina Umar. Sannan akwai ijabiyatu Umar, wato abubuwan mamaki waɗanda suke na nasarori waɗanda aka samu wanda za ka istintajin su, wanda akwai wanda ya littafi akan abqariyatu Umar, ƙwarewa Umar kawai ya ɗauka ya littafi mujalladi guda mai shafi sama da 500. Ƙwarewa Umar akan abubuwan mamaki da ya zo da su. Sannan akwai rahmatu Umar, rahama da tausayi irin na Sayyidina Umar. Akwai kissa mashhuriya cewa a lokacin Sayyidina Umar an taɓa samun wani yanayi, duk da irin arzikin da Allah ya bayi yakan aiko da jarabawa. A lokacin da wannan jarabawa ta faru, Sayyidina Umar bin Khattab sai ya zama ya ce a daina yanke ma ɓarawo hannu, saboda ya san yanzu yunwa ta fusata mutane. Mutum ya zo ya ɗau burodi ya ruga da gudu, sai a ce ɓarawo ɓarawo. Mun san an taɓa yin haka. Wani yana sai da burodi kawai sai wani ya zo sai sungumu biyu ya ruga da gudu, zai ce ɓarawo, sai wani ya ce shiru, na nawa ya ɗauka? Ya faɗa ya bashi, ya ce duk wanda kaga ya ɗau burodi ya ruga da gudu to matsala ce. Saboda haka kamata a gan shi a bashi na shayi kuma a haɗa mata da na shayi. Ina jin farka aka yi a gidansa ba burodi da shayin da za a ci, ice bi shi da shayi. To in ka ɗauki riƙatu Umar, wato laushin zuciya, duk da ana ganin Umar yana cikin masu tsauri, amma zuciyarsa cike take da rahama. Zuciyar Umar cike take da rahama. Saboda haka in an ga abin tausayi wanda yake fara kuka shine zaka ga Umar.
Yana cikin bayan Sayyidina Abubakar. Shi yasa lokacin da aka ba wa Sayyidina Abubakar shawara ko zai naɗa Umar a bayansa, sai wasu suka ce ai Umar yana da kaushi. Sai ce ba ku san Umar ba yadda na san shi. Kaushin Umar saboda ni ne, ni ya ga ina da laushi, shi yasa yake kaushi, domin kada gaba ɗaya mu taru mu zama masu laushi jama'a su shantake. Ni yake taimakawa da wannan kaushin nasa. Amma ranar da ya zama shugaba za ku sha mamaki, sai ya fi ruwa laushi. To haka aka yi. Sayyidina Umar ana naɗa shi khalifa, wanda ya fara saukewa a gwamnatinsa shine Khalid bin Walid. Wannan abin ya ba mutane mamaki, kamar suna ga haɗuwar Umar bin Khattab da Khalid bin Walid, to komai ya ji kenan zanzam. Umar shi ba haka yake hangen abin ba. Idan ya zama shugaban sojoji da bataliya mai zafi ne, shugaban gwamnati mai zafi ne, kai ina za ka je ka samu sanyi? To farko abin da ya fara shine sai ya canza shi da Abu Ubaidatu bin Jarrah, aminu hazihil umma. Hikima, idan Umar ya zamo wato shi yana da zafi ko ana ganinsa da zafi, to kamata ya chief of staff ɗinsa kuma ya zamo shi kuma mai sauƙin kai ne, ta yadda in wannan ya ce a yi kaza, wannan zai daidaita abin, idan wancan ya yi ƙasa, wannan zai ɗago shi sama, sai ya zama ana samun ra'ayi matsakaici, ba za a dinga samun ra'ayin da ya wuce gona da iri ba. Da kun ga wannan wata hikima ce ita ma ta ajiye komai inda ya kamata. To wannan ta ɓangaren abin da ya shafi topic topic kenan. Baka ɗauki kuma abubuwa da suka yi muwafaka da Umar ba, wanda shi ma babi ne. Umar zai ce kaza, sai kaga Allah ya saukar da aya a kai, ko kuma Umar zai hangi wani abu, sai nan da nan sai kaga saƙo ya zo a kai. Lokacin da ya ga ƙofar gidan Annabi kowa yana shiga, ya ce kai, ina ma za a ce gidan Annabi a daina shiga sai an nemi isti'izani, ko a daina shiga gidan Annabi sai matansa sun sa hijabi sun sa tsari, sai Allah ya saukar da aya a kai. Lokacin da matan Annabi suka yi masa wani abu, ya ce in kuka tsaya kuna wannan abin sai Allah ya sa a sake ku a canza wasu, Annabi ba a masa haka. Sai ga aya, asa rabbuhu in dallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna muslimatin mu'minatin. Haka nan ya ce da za mu riƙi maqamu Ibrahim ya zama wajen sallah, sai Allah ya ce wattakhizu ko wattakhazu min maqami Ibrahim musalla. Qira'a biyu, wattakhizu da wattakhazu. Wattakhazu fi'il madin, wattakhizu fi'il amr. Ma'ana ko dai an riƙa dama haka ake yi, ko kuma ku riƙa yanzu kuma da shi kuna yin raka'a biyu bayan kun yi ɗawafi a maqamu Ibrahim. Wannan shi ma babi ne na ayoyi da zaka gani tili waɗanda suke da wannan, kamar Asra Badar, shi ma ya tsaya tsayin daka cewa lalle a ɗauki fansa a kansu, a nuna wa duniya kaza, kuma Allah ya saukar da aya akan wannan a cikin Suratul Anfal. Da ire-iren waɗannan shi ma babi ne mai yawa. To tun da lokaci ba zai ba mu dama don mu warware waɗannan abubuwan daki-daki, filla-filla, mu zo har ƙarshen su ba, to za mu ɗauki wasu gaɓoɓi masu mahimmanci wanda aka saba a lokacin tarihi ana bayarwa. Amma dai ina ba da wannan shawarar, waɗannan khalifofi guda huɗu a samu lokaci a warware, a ba mutane, a ba malamai bincike akan gaba-gaba nasu. Mu fara ɗaukan Abubakar, a shirya mako guda kamar yadda muka taɓa yi akan Nana Aisha a Kano. Muka ɗau mako guda, muka ga Nana Aisha ba zai yi a lacca ɗaya a kanta ba, sai muka raba mako guda, muka karkasa, muka ba malamai su zo su gabatar akan Nana Aisha. Ni aka bani in magana akan tarihin Nana Aisha da asalinta. Aka ba wa Dr. Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya magana akan Nana Aisha ta ɓangaren iliminta na Ƙur'ani da hadisi. Sannan aka ba wa Dr. Muhammad Rabi Umar Rijiyar Lemo shi kuma ya magana akan na hukuncin shubuhohin maƙiyan musulunci game da Nana Aisha. Sannan aka ba wa Sheikh Muhammad Nazifi Inuwa ya magana akan Nana Aisha da maganganun malamai akan wanda ya shiga darajarta ko ya taɓa mutuncinta. Sannan aka ɗauki Dr. Abdullahi Getso aka ba shi magana akan Nana Aisha dangane ga zamantakewarta da Annabi da ragowar matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka nan Dr. Aminu Din Abubakar aka ba shi akan Nana Aisha ta ɓangaren kaza. Aka ɗauki malamai da yawa aka ba su, aka ɗauki abin filla filla filla, kowa ya zo ya gabatar da fefa. A ƙarshe aka haɗa wannan program A cikin abu guda. Duk wanda ya gani zai san an taɓa komai a cikin ɓangaren rayuwar Nana Aisha. To haka ya kamata mu ɗauki Sayyidina Abubakar, a ɗauki malamai a babba su topic, a ɗauke shi gaba 7 ko gaba 10, a ɗauki malamai 10, kowa a bashi topic akan wannan gabar ya je ya bincike, a zo a gabatar da laccoci 10, a yi mako guda ana kiransa makon sahabbai ko makon Abubakar, a warware komai, a amsa tambayoyi, ya zama an samu wato cikakken bayani gamsasshe dangane ga Sayyidina Abubakar a yada a cikin al'umma. Sannan a ɗauki Umar shi ma a kasa shi gaba-gaba kamar yadda na kasa, ko gaba 14 nan, ko gaba 7, ko gaba 8, ko gaba 10, shi ma a babba mutane su yi bincike, a zo a gabatar da cikakken bayani akan waye Umar, kuma wani irin amfani al'umma za su amfana idan suka ɗauki rayuwar Sayyidina Umar suka ɗabbaƙa ta a cikin rayuwarsu ta yau, musamman a wannan zamani namu. Ina kana abin da Aqad yake faɗa a cikin Abu ta Umar, yake cewa muna buƙatan Umar ya ja mu a irin wannan lokacin. Yace irin Umar muke so ya zama shugaban ƙasa, irin Umar muke so ya zama gwamna, ya zama ciyaman, irin Umar muke so ya zama shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya, irin Umar muke so ya zama jagora a wannan duniya da ɗagawa da jiji da kai. Idan mutum ya samu girma, ya samu buwaya, sai ya zama azzalimi. Ka duba duk ƙasashen da suka yi ƙarfi kuma sai su dinga cin zalin ƙanana. To kaga ƙarfi kenan a wannan zamanin ma matsala ne, domin masu ƙarfi in sun yi ƙarfin zalunci suke. Sannan ya ce ko masu raunin kuma malalata, in mutum ya yi rauni kuma ya zama malalaci, saboda haka ba zai yi ƙoƙarin samun ƙarfi ba. Yace to sai Allah ya haɗa wa Umar, ya san yadda ake tafi da ake rage wato ƙarfin mai ƙarfi a ƙasa da shi, kuma ya san yadda ake ɗago darajar ƙasashe a ɗago shi sama a daidaita su. Yace to in Umar shine zai jagoranci wannan duniya, ko muka samu mai ɗabbaƙa shugabanci irin na Umar a wannan zamani, yace to za a sha mamakin yadda duniya za ta gyaru. Da haka akwai buƙatar a sauke rayuwar Umar a ƙasa, jama'a su ganta a barbaje, kowa ya ɗebi abin da zai iya, domin abin ya fi ƙarfin ka iya Umar gaba ɗaya. Sai dai ka ɗauki Umar a ɓangare kaza, ka ɗauki Umar a ɓangare kaza, a rarraba rayuwar Sayyidina Umar, maza da mata duk mu kwasa. To in muka ɗauki Umar muka ɗabbaƙa shi a rayuwarmu, to za mu sha abin mamaki yadda za a samu canji. To Umar ta ɓangaren nasaba, in an ce waye Umar, Umar baƙuraishe ne, Umar haihuwar Maka ne, kuma Umar da mahaifinsa da mahaifiyarsa duk Ƙuraishawa ne. Don haka dangin ko jinin Sayyidina Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Sayyidina Umar ta ɓangaren babansa da ɓangaren babarsa duk suna komawa kan Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kuma Umar sun haɗu da manzan Allah, sun haɗe a kakansa wanda ake kiransa Ka'ab bin Lu'ay, domin Adi ɗan Ka'ab bin Lu'ay ne. Ka'ab bin Lu'ay kuma kakan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama na 7 ko 8. Saboda haka kaga kenan sun haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren lissafin Ka'ab bin Lu'ay bin Murrata bin Ka'ab. Sannan ta ɓangaren mahaifiyarsa wanda ake kiranta Hantama bintu Hatim bintu Hashim bin Mughira, ita ma an kabi silsilan nasabarta zaka ga ta haɗe cikin Quraysh, wanda Quraysh kuma yana koma zuwa ga Adnan, Adnan kuma tsakaninsa da abin nan wato da Annabi Ismail akwai ‘ya'ya mutum 40. Shi kuma dama Annabi Ismail kamar yadda tarihi ya nuna ya haifi ‘ya'ya 12 ne duk maza, wanda ta nan ne zuriya Annabi Ibrahim ta fantsama a cikin Larabawa, wanda ake kiransu al'arab al-musta'ariba. Akwai al'arabul ba'ida, akwai al'arabul ariba, akwai al'arab al-musta'ariba. To wannan yana ciki. Sannan ta ɓangaren aure, za mu iya cewa Sayyidina Umar a rayuwarsa gaba ɗaya ya auri mata ne daban-daban a lokuta daban-daban guda 7. Akwai waɗanda da ya musulunta su ba su musulunta ba, dalilin rabuwa kenan. Sannan akwai kuma waɗanda dalilai ya sa suka rabu a lokuta daban-daban, da kuma waɗanda suka yi masa takaba, duk gaba ɗayansu su 7 ne. Akwai Zainab bintu Maz'un, akwai Usman bin Maz'un, wani sanannen sahabi wanda ya shahara da zuhudu da gudun duniya, wanda shine wanda ya fara cikawa bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa Madina.
To ƙanwarsa Sayyidina Umar ita ce matarsa, wato Zainab bintu Maz'un. Sannan akwai matarsa ta biyu, Mulaika bintu Jirwal, Mulaika bintu Jarwal. Sannan akwai Qurai'a bintu Abi Umayya bin al-Mughira. Sannan akwai Ummu Hakim bintu al-Harith. Sannan akwai Jamila bintu Asim. Akwai Atika bintu Zaid bin Abi Jahal. Sannan akwai Ummu Kulthum bintu Ali bin Abi Talib. Kun san sirikin Nana Fatima ne, sirikin Sayyidina Ali ne. Matarsa ta ƙarshe da ya aura ‘'yar Ali bin Abi Talib ce, ‘'yar Fatima ce. Bisa nake mamakin masu da'awar suna ƙaunar Fatima, amma in suka tashi lissafa ‘'ya'yanta ba sa kawo su baki ɗaya. Yanzu da yawa an ka tambayi mutane ‘'ya'yan Fatima nawa ne, ba su sani ba. Abinda suka ɗauka kawai Fatima ta haifi Hassan ne da Husaini, kuma wasu ma suna ga Hassan da Husaini tagwaye ne, alhalin Hassan da Husaini ba tagwaye ba ne. Hassan shine babban ɗan Aliyu da Fatima, Husaini yana binsa. Akwai Zainab, akwai Ummu Kulsum, akwai Muhsin, ‘'ya'yanta biyar ne. To wannan Ummu Kulsum ɗin, saboda nasabar Umar ta haɗe da nasabar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nemi Sayyidina Ali ya aura masa ‘'yar Fatima, kuma Sayyidina Ali ya amince ya aura wa Sayyidina Umar ‘'yan na Fatima, wanda har ta haifawa Sayyidina Umar ‘ya'ya guda biyu, da Ruqayya da kuma Zaidu, a Zaidul Akbar. Yana da Zaidu guda biyu. Mun zo ‘ya'yansa za ku ji akwai yana da ‘ya'ya 13 ne, maza tara mata huɗu. To akwai Zaidul Akbar. Wannan Zaidul Akbar shine ɗan ita wannan wato a Ummu Kulsum, ‘'yar Ali bin Abi Talib da Fatima. Wannan surukuta Allah ya kaddara ta faru domin ya toshe bakin maƙiya musulunci wanda za su yi ƙoƙarin raba alaƙar Umar da alaƙar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk irin muhawala da maƙiya suka yi su binne wannan auren, ko su nuna ba a yi ba ma, ko su canza masa fassara, bai yi nasara ba. Domin Zaidu bin Umar yana cikin mashhuran mutane, kuma ya tashi da farin jini saboda ana ga nasabarsa ta haɗa gidan Aliyu da gidan Umar bin Khattab. Har in ana rigima in ya zo gurin shi kaɗai yake iya yin sulhu. Duk inda ake rigima sai a ce a nemo shi, da jama'a sun gan shi sai su rabu. Wannan ma ya sa a wajen rigima da ake yi rabon faɗa ana jefe-jefe, aka same shi aka ji masa rauni, shine dalilin rasuwarsa. To kun ga kenan ta ɓangaren abin da ya shafi wato auratayya kenan ga matansa. ‘Ya'yan Sayyidina Umar, kamar yadda na bayani, gaba ɗayansu 13 ne. Akwai Abdullahi bin Umar, akwai Ubaidullah bin Umar, kaga biyu kenan. Yana da Abdurrahman guda uku, duk ‘ya'yansa ne. Shi yasa ake kiran na farkon Abdurrahman al-Akbar, na biyu Abdurrahman al-Awsat, na uku Abdurrahman al-Asgar. Saboda yana da Abdurrahman uku. In ka hada da Abdullah da Ubaidullah da Abdurrahman uku, an samu nawa? An samu biyar. Yana da Zaidu guda biyu, Zaidul Akbar da Zaidul Asgar. In aka hada sun zama nawa? Sun zama bakwai. Sannan yana da Asim, yana kuma da Iyad, wannan da ake cewa alƙari Iyad. To yana da ɗa mai suna Iyad, wanda shine aka samu wancan alƙalin. In ka haɗa nawa kenan? Asim da Iyad da Abdurrahman uku da Zaidu biyu da Ubaidullah da Abdullah, kaga sun zama nawa kenan? Sun zama tara. ‘Ya'yansa mata kuma guda huɗu ne. Akwai Hafsa, ita ce babba a cikin ‘ya'yansa mata. Akwai Zainab, akwai Ruqayya, akwai Fatima. Wato wani abu na sha'awa shine sunan ‘ya'ya mata na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irinsu Sayyidina Umar ya sa wa ‘ya'yansa mata. Manzan Allah yana da Ruqayya a cikin ‘ya'yansa mata, to Sayyidina Umar ma sai ya sa Ruqayya. Manzan Allah yana da Zainab a cikin ‘ya'yansa, shi ma Umar sai ya sa Zainab. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da Fatima cikin ‘ya'yansa, shi ma sai ya sa Fatima cikin ‘ya'yansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da Ruqayya da Zainab da Fatima, duk shi ma sai ya sa waɗannan su zama sunan wato ‘ya'yansa. To kaga wannan ta ɓangaren abin da ya shafi Wato ‘ya'yansa kenan maza da mata. Dangane ga rayuwar Sayyidina Umar, gaba ɗaya Sayyidina Umar ya rayu shekara 63 a duniya. Zan ba ku wani lissafi. Ya rayu shekara 63 a duniya. To daga wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa wafatin Sayyidina Umar shekara 13. Saboda Sayyidina Umar ya shekara 2, shi kuma ya shekara 10. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hijira shekara 10 a Makka. Kenan bayan hijira ka ɗauki shekara 23. Kafin hijira manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shekara 13. In aka ɗauki 23 aka ɗauki 13, nawa kenan? 30 da nawa? 36. To, assignment ɗin da zan bayar, Sayyidina Umar ya musulunta a cikin watan Zulhijja shekara ta 6 bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka kenan tunda ya shekara nawa? 63. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shekara 23 yana wa'azi, 13 a Makka, 13 10 a Madina. Sannan bayan Sayyidina Umar, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara shekara 13. In ka ɗauke 13, ka ɗauke 20 da
23.
A'a, ka ɗauke 23, ka ɗauke 13, 30 da nawa? Da shida. Kuma a cikin wannan 36n ka ɗauke 6, saura 30. To Umar kenan yana ɗan shekara nawa ya musulunta? 30? 20 da nawa? Da bakwai. To idan ya musulunta yana 27, sannan ya musulunta ne a shekara ta 6. An gane? A shekara ta 6, saura shekara nawa kenan a hijira? A cikin 13 an ɗauke 6, saura nawa?
Saura 7.
Saura 7. To in ka ɗora 7 akan 27 nan nawa kenan? 30 da nawa?
34.
Da huɗu. To kuma ka ɗauki 23 ka ɗora a kai nawa kenan? 57. Kaga ba haka ba ne kenan, tunda 63 muke nema. So da kai ce yana shekara 33. So da haka 33 ne, ba 20 da abin nan ba. So da haka kaga kenan in ka raba rayuwarsa biyu, rabi a cikin me? Rabi kafin zuwan musulunci, rabi bayan musulunci. To wannan rayuwa ta Sayyidina Umar kenan yana matashi ya musulunta. Daidai lokacin da ake buƙatar matashi ɗan shekara 30, 29, 30, a irin wannan lokacin Allah ya azurta shi da karɓar addinin musulunci. Kuma kamar yadda annabi ya addu'a, ya ce Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗayan mutum biyu, ko Amr bin Hisham wanda aka fi sani da Abu Jahil, ko Umar bin Khattab wanda aka fi sani da Abu Hafsin. Sai Allah ya amshi addu'ar manzan Allah ta faɗa kan Sayyidina Umar. Abdullahi ɗan Mas'ud yake cewa an daina gabza mana mari, an daina ƙasƙanta mu bayan musulunta Umar. Yace ba mu gushe ba a cikin izza da buwaya bayan musulunta Umar. Da musulunta Umar sai ta raunata Qurayshawa, domin yana cikin matasa da ake ji da su. Saboda haka musuluntarsa sai ta raunata su, musulmi suka ƙara samun fawa. Sai kuma ya zama da shi da Hamza musulunta su sai ta zama fuka-fukai guda biyu ga addinin musulunci. Suka zamo kariya ta ɓangaren dama da hagu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan dakaru mazaje jarumai gwaraza guda biyu, karɓarsa addinin musulunci ya raunata ƙarfin Ƙuraishawa kuma ya ƙara ba wa musulmi ƙarfi a cikin al'amuransu na gudanar da rayuwa. In ka ɗauki Umar ta ɓangaren rayuwarsa da 'ya'yansa, yanzu za ka ji ana cewa ƙira'an Asim, Hafs an Asim. Wannan ƙira'a da muke yi ƙira'ar Hafs ko an Asim, waye Asim ɗin? Ibn Umar.
Saboda haka duk ƙira'an nan da ake a duniya ta Alƙur'ani daga gidan Sayyidina Umar, ashe gidansa gidan tarbiyyar Alƙur'ani ne. An ce wata rana Umar yana zagayawa da daddare, shi ba irin shugabanninmu ba ne da mu, da muna da talakawa ko mu shiga ɗaki mu riga su bacci. Shi kowa sai ya yi bacci Umar yake yi, in kuma kun yi bacci to yana ga Allah ya ɗora masa nauyi izagaya i tabbata cewa wani abu bai firgita ku ba. Da haka sai ya tashi da daddare yana zagayawa unguwa-unguwa domin ya tabbatar da cewa babu wani abun tsoro ko firgici da yake damun al'umma. To yana zagayawa wannan sai ya gaji, sai ya tsugunna a gindin wata katanga. Tsuguna wanda zai a gindin katanga sai ya ji wata mata da ‘yarta suna tattaunawa. Uwar tana cewa kin tatso nonon? Ta ce na tatso umma. Ta ce to ɗan ƙara ruwa a ciki ya ƙara yawa. Ta ce haba umma, ai Sayyidina Umar ya hana wannan. Ta ce ke da Allah Umar yana ganin mu ne yanzu? Ta ce to umma, idan Umar baya ganin mu, ai Allahn da ya halicci Sayyidina Umar ai yana ganin mu. Ta ce ke dai ki ƙara ruwan nan. Ta ce wallahi umma ba zan ƙara ba. Ai an hana ha'inci, algishu wal khadi'atu fin nar, da mai ha'inci da mai algus duk yan wuta ne. Dan Umar ya mana huɗu ba akan mumbari mu daina algus, bai kamata mu masa da'a a gabansa ba ko mu zo a ɓoye mu zo mu saba masa ba. Wannan hirar karab sai a kunnen Sayyidina Umar. To shi da yaransa da suke tafiya sai ce yi wa gidan nan alama, ka gane gidan nan? Ya ce ai ce to yi masa alama, da safe ka zo ka bincika ka ga su waye a gidan. Shine yi wa gidan alama. Da safe ko sai ya zo ya kwankwasa ƙofa ya sallama. A Umar ya turo ni wannan gidan, waye da waye a cikin gidan? Sai ga ashe wata mata ce da yarta, mijinsu ya rasu, shine suke sana'ar tatsan madara su kai kasuwa su siyar. To shine ya ce to Umar ne ya turo ni, ya ji jiya za mu wuce muna zagaye da daddare, muka zauna a jikin katangarku, muka ji ke wannan tsohuwa ta ce wallahi astaghfirullah astaghfirullah. Ce ai ba wani abu za a miki ba, muka ji ki ke da yarki, yar ta dage sai an yi gaskiya, ke kuma kin dage za a yi ha'inci. To shine Umar ya ce in ga gidan nan in zo in masa bayani. Da aka yi masa bayani sai ya zo da kansa, ya ce ina wannan yarinyar mai gaskiyan nan? Aka ce gata. Ya ce to dattijuwa ina neman alfarma, ga ɗana na zo da shi Asim, da Allah ko za a ba shi dama ya auri wannan matar, dan da ganinta wannan za a samu iri. Ka gani dama tarbiyya ake nema aure, bai duba fuskar ta wace iri ba ce, kawai wannan gaskiyar da ta yi ya tabbatar wannan iri ce. Mun san aure shi ma iri ne, sai ka samo iri mai kyau. Ce saboda haka wannan shine dalili. To an ce ita wannan yarinyar ita ce kakar Umar ɗan Abdulaziz. Kun san Umar ɗan Abdulaziz ai, wannan adalin shugaban, wato jikan Sayyidina Umar ne ta ɓangaren ‘yarsa mace. Kun ga ashe ta haifar da iri ko? Umar ɗan Abdulaziz yana gwamna, yana kallo shugabanni suna taɓar na ya ja bakinsa ya shiru. Ashe abin yana cinsa a rai. Fata yake Allah ya bashi dama duk idawo da abin da aka yi. Da Allah ya bashi dama aka naɗa shi Amirul Muminin, sai ce wa matarsa ina gwalagwalan nan duk da aka baki na gwamnati? Ta ce duk ga. Sai ce fito da su. Ina ‘ya'yana duk masu ado da gwalagwalai, duk gwalagwalan nan ba na gaskiya, duk gwamnati aka ɗiba kuɗin talaka ne, ku fito da su. Aka fito da su, aka yi jaka katuwa da gwalagwalan gidansa. Shi ma 'yan kayayyakinsa duk da aka bashi ya sako, ya zo ya ɗaga a gaban jama'a kan bai ce jama'a wannan gwalagwalai ne na ‘ya'yana da matana da aka ba su a cikin gwamnati wanda ba a bi haƙƙi ba wajen ba su, shi ne muka dawo da su. Don haka duk wani wanda ya san an ɗauki alhakinsa ko an ƙwace gona ko gida ko kuma an ci dukiyarsa a baya bai da gwamnati ko kotun da za ta karɓar masa, to na kafa kotun raddul mazalim. Raddul mazalim, dawo da abin da aka cuta. Don haka kowa ya zo ya kawo ƙara, ga kotu na an kafa. Ni na fara da kaina don kada a ce to ko kun ce mu dawo da shi ko ba ku dawo da shi ba. Yace to mun dawo da namu. Don haka aka bi gwamnoni yan uwansa, da aka bi ciyamomi, tsofaffin ciyamomi da tsofaffin gwamnoni wanda sun wawashi dukiya sun je sun zauna a kai. Sai aka ce kowa ya tashi ya ɗaga ɗan gusa haka, akwai haƙƙin jama'a a gurin. Aka dinga dawo. Ka san kowa baya son bincike, shi yasa duk wanda zai gwamnati sai ya ce a ɗora a ci gaba. Kuma duk wanda zai bar gwamnati tunaninsa ya kawo wanda zai ɗora, ba wanda zai waiwaya ya ce me aka yi a baya ba.
Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, baya son a waiwaya kansa ko yayi gaskiya kuwa, balle kuma ya tabbatar ba komai ne zai zama gaskiya ba. Akwai abubuwan da an yi na san rai, akwai kuma abubuwan da an yi na daidai. To wannan waiwayen ya fara yi, wanda wannan waiwayen yana da mahimmanci. Duk lokacin da aka kafa gwamnati, akwai wanda aka cuta a baya, akwai wanda aka zalunta, akwai wanda aka ɗauki alhakinsa, akwai wanda aka kashe shi, akwai wanda aka ƙwace ma gida, akwai wanda aka ƙwace wa gona, akwai wanda ya kwangila ba a biya shi ba, akwai wanda ya kaza. To sai a kafa gwamnatin raddul mazalim ko kotun raddul mazalim. Duk wani wanda aka ɗau alhakinsa ya yi kuka ya kasa sanin yadda zai fidda haƙƙinsa, to ya zo gashi an kafa, ya zo ya bayani, a tabbatar yana da hujja, a dawo masa da haƙƙinsa. To Umar ɗan Abdul Aziz abin da ya fara yi kenan. Kun ga shi ma wannan sadaka jariya ce ta Sayyidina Umar, kuma wancan abin ne da ya faru. To Sayyidina Umar in muka saka shi a skeli guda shida, akwai abin da ake kira annahiyatu diniya, akwai na biyu annahiyatu siyasiyya, sannan na uku akwai annahiyatul askariya, na huɗu akwai annahiya al-ijtima'iyya, na biyar akwai annahiya al-ijtima'iyya, sannan kuma akwai sifatuhul khalqiyya da sifatuhul khuluqiyya. Idan muka ɗauki Umar muka saka shi a wannan sikeli da mafi yawan masu bayani akan ɗan adam sukan so su yi bayaninsa ta waɗannan ɓangarorin. Na farko shine ta ɓangarensa da riƙo da addini. Riƙo da addininka shine sikeli na farko da ake fara maka hukunci da shi, a ce wannan ya san addininsa kuma yana ɗabbaƙa shi. To a nan gurin ko maƙiyi na Sayyidina Umar, tayewa wani ya ce to ya za a yi duk abin da kake faɗa na daraja da falala da martaba na Sayyidina Umar a ce yana da maƙiyi? Sai in ce ƙwarai, Allahn da ya halicci Umar ma yana da maƙiyi. Ka san ku ƙarshen ƙiyayya shine aiwa Allah, domin Allah ba wani abu da ya maka wanda zaka ƙi shi, amma Allah ya ce yana da a'ada, yana da maƙiyan. Shi kansa Allah akwai wanda suka yi maka ƙarya, shi kansa Allah akwai wanda suka yi maka sharri. Ya ce ɗan adam ya ƙaryata ni, ɗan adam ya zage ni, in ji Allah. Yace ya ƙaryata ni, na ce zan dawo da shi kamar yadda yake in ya mutu. Ya ce a'a, ba za a yi haka ba. Sannan na ce ba ni da ɗa, ba ni da mata, ɗa da mata ba su dace da ni ba, amma ɗan adam ya tsaya kai da fata cewa Allah yana da ɗa, Allah yana da mata. Kaga wannan ya isa zalunci, ka jingina wa Allah ɗa ko ka jingina wa Allah mata. To ɗan adam ta kai yana wa Allah wannan ƙaryar. Ko masu faɗan wannan suna nan a duniya, Allah yana ci da su, yana sha da su, ya musu arziki, ya ba su wadata, saboda duniya ba ta kai darajar fiffiken sauro ba a wajen Allah. Kuma Allah ya san inna rabbaka labil mirsad, za a gama komai a je a tarar da Allah. To kaga Allah ya fi kowa haƙuri kenan. Inda Allah duk abin da aka masa nan take yana ramuwa, da yanzu an naɗe duniyan nan ba komai a cikinta, ba kowa. Domin babu wani mutum a fagen nan na duniya kaf wanda bai taɓa yi wa Allah subhanahu wataala wani abu ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To saboda haka ta ɓangaren addini dukkan mu za mu ba da shaida Sayyidina Umar babu inda za ka same shi da naƙasa ko tawaya ta ɓangaren addininsa, ta ɓangaren aƙidarsa, ta ɓangaren ibadarsa, ta ɓangaren mu'amalarsa, ta ɓangaren zamantakewarsa. Kowa ya masa shaida. Har gani ake ma Umar yana da ban tsoro. Wata rana wasu mata, an saba a al'ada ranar sallah akan saka wa mata me ake kira mara, saboda su samu daman shaƙatawa. Kun san mata su sai da 'yan kaɗe-kaɗe da 'yan raye-raye da 'yan waƙe-waƙe. To musulunci kuma shi baya so a yi ta waƙe-waƙe, a yi ta raye-raye, a yi ta kaɗe-kaɗe, saboda akwai zikiri, akwai salatin annabi, akwai istighfari, akwai hailala, akwai karatun zamani, akwai rayuwa. In aka ce za a shagala da waɗancan sai su mantar da mutane muhimman abubuwa da ya fi kiɗan da waƙan da rawar. To sai aka yi musu sauƙi ranar kai amarya da ranar sallah a ba su dama su ɗan cashe, su ɗan cashe. Kada a ce mala ya ce su cashe, su ɗan cashe ranar sallah. So da haka shine sai su ɗauko irin talle, irin su shantu da sauran abubuwa, suna 'yan waƙoƙinsu. To annabi sallallahu alaihi wasallama tunda bai hana ba ya ce li ta'lamal yahud anna fi dinina fusha, domin yahudu su san addinin mu ba wai kawai ai ta sallah, ai ta sallah, ai ta sallah, akwai rayuwa, akwai dariya, akwai ban dariya. Shi yasa lokacin da Ibnu Jauzi ya wallafa littafi akan wa'azi, wato da jama'a suka karanta littafin sai aka yi ta kuka a garin. Duk inda aka je aka yi wa'azi da littafin, sunansa Almautu, sai aka yi ta kuka. Sai aka gaya ma aka ce kai yanzu duk ka sa mutane sun daina dariya. Yace me ya faru? Aka ce wani wa'azi da kai ɗin nan akan mutuwa.
Sai ce to ba komai, zan sa su dariya, ai ba so ake ai ta kukan ba. To shine wani littafi Akhbarul Hamqa wal Mugaffalina, labarin sokaye da sakar karaye. To da aka saki littafin a kasuwa, duk wanda ya karanta sai ya tuntsire da dariya. A cikin kissoshin da ya kawo masu yawa, da wuya a wuce wata kissa da ba za ta baka dariya ba. Yace to ai duniya sa'atan fa sa'atan ne, ba ana so kawai kullum kai ta abu ɗaya ba, sai ka ƙosa ko ka gaji. Shi yasa sahabbai suka ce ya Rasulullah, in mun zo gaban ka kamar mala'iku mi tsit muna kwasa wa'azi, in ko mun je gida ga mutum yana wasa da ƴaƴansa, yana wasa da matansa, shi ma wannan ba dan munafunci munafunci ba ne kuwa? To da akan an je gida a sha kunu a ɓata rai, su ma mata a zazzare musu ido, a tayar da gashin baki, a tsorata su. Shine ai ce a'a, ai ba haka musulunci yake ba. Musulunci shine a yi dariya, a yi murna, a yi farin ciki, lokacin kuka a yi kukan, lokacin dariya a yi dariyar, lokacin sallah sallah kawai za a yi, lokacin wa'azi wa'azin za a yi, lokacin barkwanci ko barkwancin za a yi, komai da lokacinsa. In ana wasa aka kira sallah, to kuma yanzu lokacin ba na wasa ba ne, na sallah ne. In lokacin shiga ajiye, to ba lokacin wasa ko hira ba ne, a tafi aji kuma. Lokacin nazari kuma na nazarin ne. Komai a rarraba shi a bashi lokacinsa, sai ka ga rayuwa tana tafiya da sikelinta guda biyu. Amma in ka ɗauki sakarci kai ta yi, sai ka lalace. In ka ɗauki ibada kai ta yi, kai ta yi, ka watsar da harkokin rayuwa, sai ka tsaurance, haka dinga ganin sauran jama'a ma arna ne, kafirai ne, saboda ba su yi irin abin da ka yi ba. To kaga an samu matsala. An nahiya a siyasiya, ɓangaren abin da ya shafi siyasar zamantakewa, Umar in ka kalli gwamnoninsa, ka kalli muƙarrabansa, ka kalli waɗanda suka kewaye shi, za ka san Umar ya ƙware a kan tsarin abin da ya shafi gudanarwa. Sayyidina Ali ya fi kowa morewa radiyallahu anhu cikin cin gajiyar kusanci da Umar, domin makamai kusan biyar ko alaƙa biyar ta haɗa su da Umar. Na farko, yana cikin alƙalai, shi alƙalin alƙalai ne a gwamnatin Sayyidina Umar. Na biyu, ya yi masa gwamna a lokacin Sayyidina Umar. Na uku, ya riƙe masa magajin gari lokacin da za a tafi karɓo makullin Baitul Maqdis, wanda aka ba riƙon gari ya ci gaba da gudanar da gwamnati shine Sayyidina Ali. Sannan sirikinsa ne, ya aura masa yarsa har da jikokinsa biyu a gidan Sayyidina Umar. Sannan kuma ta ɓangaren abin da ya shafi alaƙa ta soyayya, za ka ga a cikin 'ya'yan Sayyidina Umar akwai masu sunayen 'ya'yan gidan Sayyidina Ali, kamar Fatima da Ummu Kulsum. Shi ma yana da Fatima da Ummu Kulsum. To kuma za ka ga shi ma Sayyidina Ali sai ya sa Abubakar da Umar da Usman. A cikin 'ya'yan Sayyidina Ali akwai Umar bin Ali, akwai Abubakar bin Ali, akwai Usman bin Ali. Duk wanda suka karanta cikin Albidaya wa Nihaya, Sayyidina Ali yana da 'ya'ya 32, cikinsu akwai mai suna Umar da Abubakar da Usman. Hatta ma lokacin da aka yi ta'addancin kashe iyalan gida Annabi sallallahu alaihi wasallama a abin nan a Karbala, zaka ga cikin wanda aka kashe akwai Umar, akwai Usman, akwai Ali cikin 'ya'yan Hassan ko Husaini. Kaga wannan ya nuna akwai alaka ta soyayya, domin abin da ke jawo ka sa sunan mutum sai akwai fahimtar juna da soyayya tsakaninku.
All across ocean and land,